Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 45. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda juyawa ta yi za ta gudu, ya malam ya ce da Sahil ya riƙo ta, duk da dai bai san me ke faruwa ba, ya bi umarni ya malam ɗin. Ɗauko ta ya cak ya kawo ta tsakiyar falo har gaban ya malam, sai bige-bige take tana ita a ƙyale ta, ita a ƙyale ta. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Su Maisha mamaki ne ya cika su na menene kuma ya samu Ikilas take behaving this way kamar ma ba ita ba. Su Hajiya Babba da kuma Ammu tunda suka ga haka suka fahimci matsala ce ta aljanu. Hajjati tana can ɗakin ta ta ce bacci ne take ji, ba ta son kowa ya dame ta. Hakan yasa babu wanda ya gigin zuwa ma tashinta daga bacci, ballantana har ta fara masa masifa. Kallon su yayi gaba ɗaya ce duk wacce ta san babu kallabi ɗan kwali a kanta to ta yi saurin sakowa, kowa ta ɗauki abu ta rufe kanta da shi. Zama ya akan kujera yana bismillah, buɗe baki yayi zai yi magana sai mu ya fito a jikinta. Kallon su ta yi, ta ga yadda kowa yake kallon ta, a hankali ta ce, Hajiya Babba, me ya faru? Cikin share mata tantamanta, babu komai Ikila, za mu yi dina ne dama. Gyaɗa kai ta yi tana ƙoƙarin tashi. Zauna, zauna abunki Ikilas, ya malam ya faɗa. Ita sai ma sannan ta gan shi, bata san ma da zaman shi a wurin ba. Za ta gaishe shi ta ji kamar an sa mata gam an liƙe mata bakinta. Karatu ya malam ya fara yi na tsawon lokaci yasa sai da Sa'im ɗin ya sake dawowa jikin Ikilas ɗin. Sai da ya tabbatar da ya dawo kafin nan ya ce, bawan Allah, ko za ka iya gabatar min da kanka? Sa'im da ke jikin Ikilas ɗin ya ce, sunana Sa'im Abdul Badi, babana shine wazirin sarkin aljanun yammaci. In banda zazzare idanuwa babu abun da suke jin ya ce wai aljanu. Kenan aljanu ne suka shiga jikin Ikilas? Su ba su taɓa ganin wani aljanu ya shige shi ba, sai dai a fim da suna kallo. Kuma Hajiya Babba ta hana su kallon ire-iren wannan fina-finai wanda ake nuna yanayin yadda aljanu suke. Jinjina kai ya malam yayi ya ce, masha Allah Malam Sa'im, amma me zai haɗa ka da bil'adam tunda jinsin ku ba ɗaya ba? Shin turo ka aka yi ko kuma ma bisa ra'ayinka kake son aurenta? Ni babu wanda ya turo ni jikin Ikilas. Na shiga rayuwarta ne bisa ra'ayin kaina saboda ina son ta, duk da jinsin mu daban-daban, amma na kwaɗaitu da irin natsuwarta. Na kasance ko da yaushe in na shigo duniyar bil'adama ina ɗan yawan shigowa can gadin ina zama. A nan na fara ganinta, kuma lokacin da na kamu da sonta har na fara tunanin aurenta. Daga nan ne ma na juyar mata da hankalinta ta fara sona, duk da na ce mata ma ba bil'adama ba ne, ta yadda saboda tana ƙarƙashin sarrafawa na. Kowa ya natsu suna jin abin da Sa'im ɗin yake faɗa. Kai aljanu ma dai da akwai son zuciya, me zai haɗa aljani kuma da bil'adama in ban da son zuciya? Duk da wasu ma su suke jawo kansu saboda wasu irin ɗabi'u da addini ya yi hani da shi, shi kuma su suke yi. Kamar irin yawan waƙe-waƙe, shiga banɗaki babu addu'a kuma babu ɗankwali ko kuma babu wasu abubuwa, yawan yawo babu takalmi da kuma barin kai a buɗe, yawan yin shigar banza, yawan yin zagi wato hashar, yawan kallon fina-finan batsa irin na fina-finan bayu irin na horo fim da dai sauransu, da kuma yin bacci ba tare da mutum ya ɗauro alwala ya yi addu'a ba. Yawanci abubuwan nan suka kusanto aljanu da mutum in ya kasance mai irin wannan ɗabi'ar. Duk da dama akwai masu shiga cikin mutum babu gaira babu dalili za su shiga jikinka. Allah dai ya kiyaye mu, Allah kuma ya sa mu dace. Kai ɗan wazirin sarkin yammaci ne kace? Shin jinsin ku sun san kana neman ta? Kai ɗin musulmi ne kamar yadda nake nima musulmi? Kai yanzu a ganin ka kayi adalci kenan? Na san masarautar ku yadda take da zafi sosai, ba za su lamunci wannan abun da ka zo musu da shi ba. Don haka abu mafi sauƙi ka fita a jikin wannan baiwar Allah, ka bar ta ta yi rayuwarta cikin ‘yanci kamar yadda kowa suke yin rayuwa cikin ‘yanci. In kuma ba haka ba, ni nan zan buƙaci ganin mahaifinka, na san shi ai. Shi ba zai min musu ba. Da sauri Ikilas ko Sa'im zan ce nema oho, ya kalli ya malam ya ce ba za mu je ga wannan wajen ba. Insha Allah tabbas na yi son kai, amma na yi maka alƙawarin ko inda hanyar gidan nan yake ma ba zan sake kallo ba. Balle kuma Ikilas, kai ma kamin alƙawarin ba za ka sanarwa mahaifina komai dangane da abun nan da ka ce za ka gaya mishi halin da nake ciki ba. Murmushi ya malam yayi, in ka kasance mai cika alƙawari to ni ma na fi ka sanin darajar alƙawari.
In ka cika naka alƙawarin, ni ma babu abun da zai hana ni cika nawa alƙawarin. Murmushi Sami ya ce, na so a ce na roƙi yafiyarta kafin in tafi, sai dai yanzu tana farkawa za ta manta da ni gaba ɗaya, kuma dama hakan shine daidai. Na gode babban malami, na gode da tunasarwarka a gare ni. Yana gama magana ta yi atishawa ta sulale ƙasa. Da sauri yayanta Sahil da ke gefe ya zo ya riƙe ta. Ammu ita ma tasowa ta yi ta tallafe ta a jikinta. Sahil ne ya ɗauko ta zuwa fat ɗin Ammu, ta bi bayan shi ita ma. Hamdala suka yi tunda dai an raka Ikilas da wannan matsala, domin kuwa ba ƙaramar matsala ba ce wacce ta tinkaro su a yanzu. Amma alhamdulillah tunda ta zo ƙarshe. Zama duk suka yi saboda ya malam zai yi musu nasiha. Sabriya da ta kasance ta ƙarshe a zama ne ya ɗaura idanuwansa a kanta, kallo ɗaya ya mata ya gane tana tattare da matsala. Duk suna jira su ji me zai ce, amma sai suka ga yayi ƙura wa Sabriya ido. Abi ne ce, ya malam, shin akwai wata matsala ne? Ya ce, tabbas akwai matsala, wannan ɗin ƴar waye? Sabriya da ta gama tsarguwa ne ta sunkuyar da kanta ƙasa tana tunanin to ita kuma meye matsalar, mecece ta matsalar. LTG da bai jima da shigowa ba ya samu guri ya zauna yana jin abun da yake faruwa. Anti Amarya kuma har gabanta ya fara tsinkewa, tsoro take kar ya malam ya ce wani abu a game da ‘yarta. Abbi ya ba su amsa da ‘yar Abdulhamid ce wacce na baka labarin a kanta. Jinjina kai yayi kafin ya ce, masha Allah, masha Allah, na taya ku murnar ganinta, sai dai yarinyar nan tana ɗauke da sihiri a jikinta. Su duka suka ce, sihiri? Eh, akwai sihiri a tattare da ita, amma wanda ya je ya kunshe mata a wani waje daban da zai hana ta gudanar da wasu lamura irin nasu na mata. Da tsananin mamaki suke sauraron ya malam, to me kenan? Su dai sun san Sabriya kalau take, babu wani abun da yake damunta in ma banda pneumonia da take da shi, kuma shi ma a yadda suka ba su labarin sanadiyar dukan da ruwan sama ya dinga yi mata ne ta kamu da wannan pneumonia. Bayan haka ba san ma tana da wani matsalar na ciwo ba. Kallon Hajiya Babba ya malam ya ce, ki dan haura, ki dan daura hannuwanki akan mararta, ki danna, duk abin da kika ji ki sanar min. Da ke babban hijabi ne a jikin Sabriya din, Hajiya Babba ta zura hannuwanta a ciki ta ɗaura akan hamshan talelin cikinta, kafin nan ta yi ƙasa da hannun zuwa mararta ta danna kamar yadda ya malam ya ce. Ta yi wani irin ji ƙarfi ta ji wurin yayi kamar ma an ɗaura dutse ko kuma irin dai na masu ciki, doko mai ciki ma albarka. Kallon ya malam ta yi ta sanar masa da abin da ta ji. Dama na san za a yi haka, an yi mata sihiri ne da zai salwantar da rayuwarta, to kuma sai bai kashe ta ba, domin wannan sihirin na kisa ne. Kashe ta aka yi niyyar yi, to sai dai kan Allah bai nufa ba. Sihirin ya tashi daga tsakiyar kanta ya koma mararta ya zauna, zai iya hana ta al'ada, zai iya hana ta haihuwa da dai sauransu. Amma wannan ba wani babban matsala ba ne, zan turo da rubutu guda biyu, ɗaya na ikilas, ɗaya kuma na asara. Zan faɗi yadda za a yi amfani da shi, insha Allah za ta warke. Amma rayuwar yarinyar nan yana cikin wani hali, Allah ne kaɗai ya san ko wasu azzalumai ne suke son ganin bayan ta oho, amma insha Allah za a taya ta da sauran ƴan uwa musulmi da addu'a. To idan masu karatu ba su manta ba, tun lokacin da Asara ke karama, Umma ta je wajen Boka Mauzau ya bata wani turare da ya ce in dai kan aka shaƙa mata turaren za ta manta komai nata kuma za ta mutu. Wannan sihirin ne yasa Asara ta manta komai ɗinta, sai kuma bata mutu ba. Sihirin ya koma mararta wanda ya hana ta yin al'ada har zuwa wannan lokacin. Ya dunkule kamar dutse, ya zauna a marar, ya rufe mata ko ina, ya rufe mata mahaifa kirif. Babu wanda ya san da haka sai yanzu da ya malam ya warware musu komai. Sun gode wa Allah da suka san matsalar ta yanzu, tun yanzu, tun da dai da kan a cikin duhu suke, har ai aure ma ba a san ma halin da take ciki ba, a je ana wallahi tallahi. LTG kallon ta yayi kawai da ya bar falon shi, har kullum yana binciken wayanda suke da sa hannu a batan Sabriya, kuma ashe ba a bar ta haka ba. Abun bai tsaya a nan ba, har da ma ƙoƙarin kashe ta akai, Allah bai ba su sa'a ba. Sosai ya malam ya musu nasiha akan yin sakaci da ibada da kuma ma rashin yin wasu addu'o'i. Ya jima yana yi musu wa'azi kafin nan ya musu sallama yana sanar musu zai ba wa yaronsa ya kawo rubutun sha. Abbi, Abbu da Uncle Hamin ne suka raka ya malam. Bayan an gama cin abinci kuma time ɗin Ikilas ta farka normal kamar ma ba ita ba. Babu wanda ya kawo mata maganar abin da ya faru tun da ta farka garau da ita kamar ma babu abin da ya taɓa samun ta a rayuwa. To sai mun haɗu haka dai abubuwa ya ci gaba da tafiya. Saukowa ta tana bin kowa da kallo, Sai ka ce yau ne ta san su. Kallon da take musu irin kallon nan ne na kun bani mamaki. Har ta iso tana yi musu wannan kallo bata daina ba. Hajiya Babba ta ce, "Barka da wannan lokaci, Hajjati." Sai da ta ja tsaki kafin ta ce, "Ki riƙe tsiyar gaisuwar taki, bana so Badiya. Babu abin da zai ƙara min. Yau ni za ku munafurta? Kun bani mamaki. Allah, kun bani mamaki." Duk tagumi suka yi, sun ji masifar da take faman yi, domin babu wanda ya san akwai meye take akan ma me take masifa. Ba san ma mamakin da take cewa sun bata ba, ita ba su ba sani ba, ita kuma ta ƙi ta sanar, sai faɗa take yi. Ki yi haƙuri Hajjati, mun yi laifi, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Don Allah ki faɗa mana me muka yi, cewar Abbi da yake magana cikin sanyin murya. Yanzu tsabar lalacewa ta yayi yawa a wajen ku shine har za a ci abinci babu wanda ya damu da ya kira ni. Dariya Sagar ya so ya fashe da shi, amma sai ya matsa ya matse kawai da yana son koyar da kai, dan ya san in suka haɗa idanuwa da ita yana mamakin yana mata murmushi yau fa to babu zaman lafiya. Hajiya Lubabatu ce ta ce, "Hajjati mu ki mana afuwa, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba, mun tuba." Tayo bakinta ta yi, "Sun ci albarkacinki, kuma yanzu nan a samin abinci na." Yar dariya suka yi, Ammi ta zuba mata abinci ta zauna ta fara ci. Wayar Abbi ne yayi ƙara, ya duba ya ga Abu Sufyan ne. Gaisawa suka yi duk da babu wanda ya ji abin da Abu Sufyan ɗin yake cewa, sai murmushi da suka ga Abbin na yi. Haka suka kammala wayar tasu, babu wani wanda ya fahimci wayar da Abbi yayi sai Hajjate da Abbu. Hajjate, mun gama magana da Abu Sufyan, yanzu sai zuwa safiya za a yi magana kenan. Koya kuwa? Hajjate da ke shan take ta abubuwanta ta ajiye kofinta ta ce, "Yau ɗin nan za a yi, kowa ya je ya bacci da hakan a ransa." Sai da suka jira ta kammala tsaf tukunna komawa falon suka yi, duk da akwai waɗanda ma ba sa wajen kamar CG, Sudais da LTG, duka suna gadin. Ammu da Umma su ma ba su zo ba, turawa ta ACB Jawan ya kira mata LTG da CG Sudais. Kallon Ikilas sai, "Ke je ki kira min wa'yancan marasa mutuncin da duk lokacin da abu ya taso sai an kira su. Wai ni kan Huraira da Karima kam sun fi ƙarfin mutane ne? Na gaji da halinsu, wallahi na gaji." Miƙewa Ikilas sai tana tafiya simi-simi kamar ma wanda makwai ya fashewa a cikin ciki. Ke yar iska, dawo in ba za ki je ba. Ji wani tafiya da kike yi kamar ma wata yar gidan shugaban ƙasa. Dawo ki zauna, ni ba zan iya da wannan tsiyar tsinin takar taki ba. Dawo kawai. Ta kalli Zoya ta ce, "Tashi ki je ki kira min uwarku. Ke ma in kin ga dama ki tafiya kamar hawainiya. Ƙarshen tafiya a hankali kenan. Ni har za ku gwada min rangwada? Kuna ma kuna nan kamar muciya da zani. Dududu yaushe ma kuka balaga ɗin da za ku fara ma mutane iya shege." Ita dai Zoya dai barin falo ta yi da sauri kamar ma za ta tashi sama, tana kumbura fuska. Dama can ma ba shiri suke yi ma da Hajjati ba, domin wannan tsohuwar in ta saka ka a gaba, wallahi tallahi har hanjin cikin ka sai ya kaɗa. Shigowa suka yi suka zauna. Thinking of wani irin tattaunawa ne da ba za a bar gari ya waye a yi shi ba a cikin dare. Suna wannan tunanin Ammu da Umma suka shigo, Zoya na a bayansu. Sai da Abbi ya tabbatar da kowa na wajen kafin ya sallama suka amsa. Gyaran murya yayi kamar koyaushe, "Na tara ku ne akan batun maganar da muka yi. Na ɗauka kafin lokacin da na ɗiba muku yayi, kowa zai ce ya fito min da abokin rayuwa, amma hakan bai yiwu ba. Kun mayar ni da mutumin banza, kun mayar da ni mutumin banza, ban san ma me nake yi ba ko? Tun daga wannan lokaci babu wanda na sake cewa da komai, duk kuka yi shiru, kun mai da magana ta mara amfani, ba ku ɗauke ta da muhimmanci ba. Yanzu tun da kun watsa min ƙasa ido, kun nuna ba ku ba kwa da zaɓi, yau wata na 4 kenan da lokacin da na ɗiba muku. Ni kuma a matsayina na wanda ya isa da ku na yi wa kowa zaɓi, kuma insha Allah ba za ku yi da na sani ba. Yauwa, sanarwa na kenan, kowa zai iya tafiya. Tajuddin, kai ka dakata, ina da magana da kai." Dukkaninsu jiki a sanye suka bar falon, suna tunanin wani irin haɗi ne Abin ya yi musu haka. Sun yi tunanin Abbi ya ƙara musu lokaci ne, ashe ba haka ba ne, suna masa kallon biri yana yi musu kallon ayaba. Yanzu sun rasa mata ina za su bullo wannan lamari, ta ya manya da su za a ce wai za a yi musu auren dole ba tare da sun sani ba, ballantana har su kintsa. Da wannan tunanin suka shiga part ɗinsu, kowa ya je ya samu waje ya zauna thinking of what to do. A falo kuwa LTG shi kaɗai ya rage bai tafi ba saboda Abbi ya ce ya dakata. "Ka ji maganar auren ku da na yi ko? Ina son in ka tashi koma US ka koma da matarka." Kallon Ammi yayi yana tambayar kansa, kenan Ammi bata sanarwa Abbi yadda suka yi ba kenan, tunda dai gashi bai masa maganar ba. Cikin yanayinsa na rashin son doguwar magana ya ce, "Abbi, mun gama magana da Ammi, I took ta sanar da kai.
A ƙyale ta ta gama makaranta tukunna. Shiru falon yayi, baka jin kowa, ƙaran kowa sai 'yar ƙarar TV da kuma ƙarar AC. Su ba su san me dalilin da zai sa LTG ya ce wai a bar Sabriya sai ta gama makaranta ba. Abbi ya tambaye shi ne domin dai ya fi son ya ji daga bakinsa, saboda ranar Amin ta same shi ta gaya masa yadda suka yi da LTG. Rai a ɗan ɓace ce, "Tajuddin, me dalilinka, me kuma hujjarka? Wannan kwane-kwanen da kake yi ba zai sa in biye maka ba fa. Saboda mutane kowa yanzu idonsa akan gidan nan. An tara yara mata da maza, amma babu wanda aka aurar, kuma duk sun kai minzali, amma a ce aure ya gagara. Duk sanda za a yi muku maganar aure sai ku shashantar. Bakina har ya gaji da muku magana. Kai kuma saboda gudun maganar aure ne ma yasa ma ka ƙi dawowa ƙasar, sai dai aikinka ya kawo ka kafin nan ka zo. Na gaji, na gaji da yi muku uzuri, kowa da irin nashi shashancin. Shi ma Sudais na ji kusan haukar kuma iri ɗaya. Duk yadda ake kallon ku da mutunci kuma ake ganin jarumtar ku, in kuna da iyali mutuncin da za a ke ganin ku da shi sai ya ninka, sai ya ninninka wanda ake kallon ku da shi da sauri. Amma zan ba ku mamaki, kowa ya je yayi yadda ransa yake so." Shafa sajen fuskar sa yi, shiru yayi bai ce komai ba, dan bai san ma me zai ce musu ba, tunda dai ba fahimtar sa suke yi ba. To, tunda dai ya ce ku ƙara masa lokaci, sai ku ƙara masa ɗin. Shi ya fi son sa sai ta gama makaranta ne, cewar Ammu. Banzan kallo Hajja ta bi ta da shi. "To ke kuma waye ya sako da ke cikin maganar mu? Dama kike ke hure masa kunne ai. Ko ta gidan uban waye aka ce boko ya fi aure, ni ban sani ba. Kin ganki Karima, ki dinga yin abun da ya shafe, ki dinga yin abun da ya shafe ki tam." Tunda Hajja ta sulle ta tas, ta sulle ta tas, bata sake ce mata komai ba. Ami ma kanta da ita ta haifi LTG ba ta yi magana ba, saboda Abbi in ya ce to, to fa ya ce to ɗin ne. Magana ɗaya kawai da yake, baya yin wata magana. Abu mawuyaci ne ya sauya magana in har ya yi maganansa. Ko da suka ga yayi shiru ya ki cewa komai, kawai dai Abu ya ce masa ma ya tashi ya tafi, dama kamar abin da yake jira kenan. Don ji yayi kamar ma akan ƙaya ma yake zaune a wannan lokacin. Da safe Anti Amarya kamar yadda ta ce za ta fara koya musu girki, haka kuwa aka yi. Ita da Hajiya Lubabatu ne suka fara koya musu abinci kala-kala. Ba ma su kaɗai ba, har da su Umaisha da suka iya ɗin. Kuma ma sun fahimta sosai, don bayan an gama koyawa za a ce kowa ya kwatanta dafa yadda aka koyar da shi, and not bad, it tastes good. For good hours suka ɗauka a kicin ana abu ɗaya. Sai da suka gaji kafin na Hajiya Lubaba ta ce kowa ya je ya huta sai kuma gobe, sannan kowa su ɗauki abun da suka girka su je su wajen 'yan gidan a yi testing a ji ko ya yi daɗi ko bai yi ba. Ai kuwa kankace me kowace da plate ta ɗiba ta saka cokali, suna sanye da kayan chief a jikinsu. Tsaye ta yi a falo tana tunanin wa ya kamata ta fara kai wa ya testing. Zuciyarta ne ya raya mata da ta fara zuwa wajen CG Sudais. Sallama ta yi a falonsa, amsawa yana fitowa a cikin shirin uniform a jikinsa. Ya yi kyau sosai, yana ƙoƙarin fita. Ko da ya ga ita ce sai ya sake tsuke fuskansa. Nufosa ta yi da plate ɗin a hannu. Ta ce, "Ya Sudais, kai taste ɗin ka ji. Ya yi daɗi ko a'a?" Bai kalle ta ba balle plate ɗin hannun nata. "Ba na son shirme Umaisha. Kin ga na shirya aiki zan tafi. Kar ki ɓata min lokaci. So get lost." "Ya Sudais, wai hakan girman laifin da na yi maka har ya kai haka? Sai ka dinga wani haɗa min fuska sai ka ce ma ba ƙanwarka ba. Ni ba na jin daɗin yadda kake yi mini." Sai yanzu ne ma ya ɗan kalle ta yana ɗauke kai. Ya ce, "To tsaya ki min rashin kunya. Za ki fita ne koko sai na ɓalla ki?" Eh? Ido na ciko da hawaye don ita kan ta gaji da abin da CG yake mata. Duk da dama ba wani shiri suke sosai ba. Ta ce, "Wallahi, wallahi ya su dai sai dai kan ka dake ni din, amma ba zan fita ba sai ka yi testing. Na tsallake kowa na zo wajenka dan kawai dai ka ji, amma shine zaka kore ni." Ta mamaki yake kallon ta, hawaye ya zubo daga idanuwanta daga ɗan wannan magana. "Me ne miki kike kuka?" "Babu komai. Dan Allah ka ci kaji." Ya ga dai in ba cin abincin nan ya ba to ba za ta ƙyale shi ba. Ɗiban jollof ɗin couscous ɗin yayi, ya kai cokalin bakinsa. "It tastes good. Jeki sai an jima." Yar murmushi ta yi ta ce, "Thanks." Ta fice ranta fes. Bin bayan ta kawai yayi da kallo yana girgiza kai. Shi rashin jinta ne kawai da yake haɗa su da ita. Bin bayan ta yayi bayan ma ya saka bindigarsa a wajen zamansa. Masoyiya farsa ce da ta kai wa Hajiya Babba da Ammi kafin nan ta nufi faɗin Sudais, amma Ta samu baya nan, juyawa ta za ta nufi na LTG, ta ga Sahil tsaye a bayanta ya haɗe hannuwa a ƙirji. Ya Sahil, ko ka ga ya Sudais? Ya fita. Ok, dama abinci na kawo in bashi ya min test. Amma tun da baya nan, ka ai ga kanan. Cika ji yayi daɗi ko kuma? Ta yi magana tana sakin murmushi da ya Sahil ɗin ya tsare ta da ido. Shi ma ya shirya cikin suit za su fita ofis. Ya biyo ne karɓi abu a wajen CG Sudais, ya tarar baya nan. Testing ɗin abinci yayi kamar yadda ta buƙata yayi. Kusan cokali uku yayi. It really tastes so yummy, masoyiya. Aike girkin na musamman ne. Ƙara faɗaɗa murmushi dai. Jin ya yabi abincin. Thank you. Kallon agogon hannunsa yayi, ya ga ya kusan yin late, ya san Salim na can yana jiran shi. Juyawa yayi zai tafi. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 46. Wannan littafi na 45 a nan ya kawo ƙarshe.